A yayin da Amurka ke ƙoƙarin hana Iran mallakar makamin nukiliya, a gefe guda kuma Amurka na ƙirƙirar wani sabon makamin nukiliya mai hatsarin gaske, suna kiransa da B6213 Gravity Bombs. Waɗannan bama-bamai sun ninka makaman Hiroshima ƙarfi har sau 24, wanda hakan na ƙara ƙarfafa matsin lamba ga Iran, wacce ke ƙoƙarin hana Amurka samun cikakken iko akan shirinta na nukiliya. Duk da ƙoƙarin tattaunawa tsakanin Amurka da Iran a Oman a yau, Iran ta nuna shakku kan aniyar Amurka, tana mai cewa ba za ta amince da duk wata yarjejeniya da Amurka ba. Don haka Iran ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, tana samar da jiragen yaƙi marasa matuƙi masu hangen nesa. Yanzu haka ta jibge waɗannan jiragai a kan iyakokinta. Waɗannan jiragai na daga cikin manyan dabarun yaƙi da ƙasar ke amfani da su wajen kare kanta daga abokan gaba, musamman a wannan lokaci da ƙasar ke fuskantar ƙarin rashin jituwa tsakaninta da Amurka da Isra'ila. Yanzu haka dai jami'an Amurka da Iran suna ƙasar Oman don tattaunawa game da shirin nukiliyar Iran. Wannan tattaunawa na iya zama ƙalubale mai wuyar sha'ani a tsakanin ƙasashen biyu.